Wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu saurari, wannan waken da za ku ji yanzu sunanta Harshen Damo. A saurara lafiya. Sannu sannu dattijo.
Wila'ar muna gurin Allah, mubai'ar muna ga hannunka.
Alhamdulillahi, shukran lillahi la fakhara. Astaghfirullah wa atubu ilaihi gafara. Tabbatar da mu a cikin ɗa'ar shugabanmu mai nasara. Wanda ka yi marbaiwa, wanda ka yi marbaiwar addini kamar dubin fikira. Sannu sannu dattijo.
Wila'ar muna gurin Allah, mubai'ar muna ga hannunka.
Alhamdulillahi, yabo duka na gurin Allah. Subhanallahi, tsarki da buwaya sai jalla. Tsarkake zukatanmu da son manzo Rasulullah, da son magadanai, da son magadansa da ke da'awa zuwa Allah. Sannu sannu dattijo.
Wila'ar muna
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To duk da muna cikin kwanukan jajen shahadar Sayyidatu Nisa'il Alamin ne, kasantuwan yau Litini ne kuma mun saba ranar Litini mukan yi Nahjul Balaga, shi ɗin ne dai za mu yi. Da yake Litinin kuma da ta wuce ba mai karatun ba, a wancan da ta baya sha ko kamar kwana 14 kenan da suka wuce, mun fara huɗuba ta 114, mun wuce ma rabi. Za mu tashi innahu laysa shay'un bi sharrin min ash-sharri illa iqabu. Kusan ƙarshe, fakaran ƙarshe, ya danganta da yadda rubutun littafin mutum yake. Farkon huɗuba ɗin, mutum bai gane ƙidayan ba, alhamdulillahi alwasil hamda bin ni'ami. Alhamdulillahi wasil hamda bin ni'am, farkon huɗuban kenan. To can kusa da ƙarshe, annan dai fakaran ƙarshe ne, innahu laysa shay'un bi sharrin min, innahu laysa shay'un bi sharrin min ash-sharri illa iqabu, wa laysa shay'un bi khairin min al-khairi illa thawabu, wa kullu shay'in min ad-dunya sama'uhu a'zamu min iyani, wa kullu shay'in min al-akhirati iyanuhu a'zamu min sama'i. Falyakfikum min al-iyani as-sama'u wa min al-ghaibi al-khair. Wa'lamu anna ma naqasa min ad-dunya wa zada fi al-akhirati khairun mimma naqasa min al-akhirati wa zada fi ad-dunya. Fakam min manqusin rabihin wa mazidin khasir. Innal ladhi umirtum bihi awsa'u min alladhi nuhitum anhu, wa ma uhilla lakum aktharu mimma hurrima alaykum. Fadharu ma qalla lima kathur, wa ma daqa lima ittasa. Qad takaffala lakum birrizq wa umirtum bil amal, fala yakunanna al madmunu lakum talabuhu awla bikum min al mafrudi alaykum amalu.
مع أنه والله قد اعترض الشك ودخل اليقين، حتى كأن الذي ضمن لكم قد فرض عليكم، وكأن الذي قد فرض عليكم قد وضع عنكم. فبادروا العمل وخافوا بغتة الأجل، فإنه لا يرجى من رجعة العمر ما يرجى من رجعة الرزق. ما فات اليوم من الرزق رجي غدا زيادته، وما فات أمس من العمر لم يرجى اليوم رجعته. الرجاء مع الجاء واليأس مع الماضي. فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. إن شاء الله. Wannan huɗuba ce ta Amirul Mu'minin mai ɗauke da wa'azozi masu shiga jiki da kalmomi masu hikimomi. Da yake ɗorin magana ne, da a ce mun karanta gaba ɗaya lokaci guda da ma'anansa ya fi zama. Yanzu ba za ka iya gane ma'anan cikon ba sai ka san ma'anan farkon. Mu kuma za mu je farkon ba saboda cika sawa muke. Innahu laysa shay'un bi sharrin min ash-sharri illa iqab. Wani abu ba za a ce masa sharri ba ne, wani abu na sharri ba za a ce masa sharri ba sai iqabinsa. Wato iqabin sharri to shine sharri. In har abu an ce masa sharri ne, to ba sharri ne ba sai uqubansa. Me ya ma'anar uqubansa? Ainihin azabar da za a yi mutum sakamakon wannan aiki. To duk abin da mutum zai aikata ya zama gobe kiyama zai gamu da uquba, wannan shine sharri. In har wani abu ya zo mutum yana ganin sharri ne, amma gobe kiyama lada ne, to sharri ne. Kamar a yi masa bala'an hasan, kamar a kama shi a kulle a kurkuku a bashi wake, to sharri ne? Tambaya, sharri ne? Ko a rusa mai gida ko a kore shi gari, sharri ne? Yawa. Saboda mene? In dai da lada kaga ba sharri ba ne, alkhairi kenan. Amma idan mutum ya aikata wani abu, in ma in yana da daɗi a nan duniya, amma gobe kiyama za a yi masa azaba ne, to menene wannan? Yawa, sharri kenan. To shine yake cewa nan mai sharhi, to kuma walaisa shay'un bi khairin min alkhairi illa thawabu. Wani abu na alkhairi ba za a ce masa alkhairi ba sai ladansa. Ladan abu shine alkhairi. Duk wani abin da za a yi a sami lada, to alkhairi kenan. In aka yi abu, in ana ganin alkhairi ne a nan duniya, in ba lada za a samu a lahira ba, to ba alkhairi ba. Wannan ka bangarori biyu ne na abu guda. Duk wani abu da ake ganin sharri ne, in dai gobe kiyama ba uquba za a yi ba, duk wani abin da ake ganin shi in sharri ne ba gobe kiyama ba uquba ba ne, to ba sharri ba ne. Duk wani abin da kuma ake ganin shi, ko ma ake ganin shi, in dai gobe kiyama akwai uquba, sharri ne. Duk wani abu da ake ganin alkhairi ne, in gobe kiyama ba lada, to ba alkhairi ba ne. In ko wani abin da ake ganin shi wani alkhairi ne, in dai gobe kiyama akwai lada, to alkhairi ne. Shine mai sharhin Al-Bahrani, mai sharhin mai suna Ibn Maisam Al-Bahrani, a cikin sharhin da ya ce yana iya ɗaukan cewa alkhairi da sharri a nan mutulakai ake nufi, kuma zai zama wannan ga mubalaga ne, kamar yadda za a ce ma abu muhimmi a ce masa haza ashaddu min ash-shadid wa ajwadu min al-jadid. Kuma yana iya ɗaukan in an ce sharri da khairi mutulakai, ma'ana ba a ƙayyade su ba kenan. Shine a ma'anar mutulaki. Mutulaki sakakke kuma bayan muƙayyad wanda aka yi masa ƙaidi. Da Ingilishi ana ce wani absolute term, wato ba ainihin an ce abu sharri, to akwai sharri mutlaki, akwai alkhairi, akwai alkhairi mutlaki, akwai kuma ƙayyadadde. To in an ji a ce mutlaki ne, yana iya ɗaukan wannan, kuma yana iya ɗaukan yana nufin sharrin duniya Da alkhairinta. Wannan zai fi kama wato abin domin a ma'aunin duniya akwai abin da ake ce masa alkhairi, akwai abin da ake ce masa sharri a ma'aunin duniya. To amma in za mu duba da ido na basira, mu ba za mu gan shi, ba za mu ga abu a matsayin sharri ba sai in ya zama sharri a lahira. Kamar yadda ya zo a hadisi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi cewa wani abin al'ajabi da al'amarin mumini shine shi sharri baya samun sa, sharri baya samun mumini. Idan wato duk al'amarinsa alkhairi ne, in wata ni'ima ta same shi ya gode sai ya zama alkhairi gare shi, in kuma aka sa masa masiba ya daure sai ya zama alkhairi gare shi. Kaga shi sharri bai same shi ba kenan. An masa ni'ima ya gode sai a bashi lada, a ƙara masa ma ni'ima, a ƙara masa ƙarin ni'ima kuma a bashi lada saboda godiyan da yi. In kuma aka yi masa musiba ya daure sai kuma a bashi lada. To idan aka yi masa ni'ima ya butulci fa, yanzu wannan sunan wannan ni'iman ya zama gare shi mene? Yau ya zama shirin. To kaga wato kenan, kaga kenan ainihin alkhairi ba alkhairi ba ne sai in akwai lada a lahira, sharri ba sharri ba ne sai in akwai azaba a lahira, shine ma'ana. To